Fadar Shugaban Najeriya ta ce rashin tallata ayyukan gwamnatin Shugaba Tinubu da wasu ministocinsa ba sa yi ya sa shugaban ƙasa ya ba da umarnin cewar su fara yi lokaci zuwa lokaci. A farkon makon da ya gabata, gwamnatin tarayya ta sanar da cewar daga yanzu an umarci ministocin da su fara tallata ayyukan gwamnatin ta hanyar yin hira da 'yan jaridu don sanar da 'yan Najeriya ayyukan hukumomi. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris ne ya bayyana haka a birnin tarayya Abuja, da ya ce Shugaba Tinubu ya umarci kowane ministan gwamnatinsa da ya bayyana yadda ayyuka suke gudana don sanin halin da ƙasa ke ciki. A cewar ministan, yin hakan zai kawar da shakku da ƙarairayi da labaran ƙarya da kuma kashin kajin da ake shafa gwamnatin ta Tinubu. Haka zalika ya ce shugaban ya umarci ministocinsa su 47 da su kawo masa ayyukansu da nasarorin da suka samu tare da bayyana su ga 'yan Najeriya. Sanarwar ta ministan ya ƙara rura wutar cece-kucen da ake na duba ƙoƙarin ministoci da ayyukansu a gwamnatin, da hakan zai kawo sauye-sauyen wasu daga cikin ministocin a majalisar zartarwa ta ƙasa, yayin da gwamnatin ta Tinubu ke shirin cika shekaru 2 a kan mulki. A baya dai cikin watan Oktobar 2024, Shugaba Tinubu ya canza wasu ministocin gwamnatinsa tare da maye gurbinsu da wasu sabbi. Daga cikin ministocin an sallami guda biyar daga aiki, sai guda 10 da aka canza musu ma'aikata don ci gaba da jagorantar ma'aikatar da aka kai su. DW Hausa, Aminu Halilu, Tudun Wada.
DW Hausa, Hausa, Hausa.